سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwana masu sauraro wannan tasha mai albarka, gashi muna nan a cikin wannan wata mai albarka, wanda kwanaki ne ƙididdigaggu da Allah ya zaɓe su ya sanya musu kuma albarka. Kamar yadda muka yi bayani a halkar mu ta farko, Allah yakan zaɓi a komai, Allah ya zaɓi wani, yakan zaɓi wani abu ya fifita shi. Ya zaɓi a cikin mutane, ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin garuruwa ya zaɓi garin Maka. A cikin gidaje ya zaɓi ɗakin Ka'aba. A cikin ruwa ya zaɓi ruwan Zamzam. A cikin ƙabilu ya zaɓi Larabawa, su ne suka fi kowa. To kaga hakan nan a cikin watanni, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi watan Ramadan, amma kuma kwanaki ne ƙididdigaggu wanda ba su wuce kwana 29 ba ko 30. To a matsayinka na musulmi, me ya kamata ka yi? Sai ka san ƙimar lokaci da kiyaye shi. Domin duk wani abu da yake faruwa a cikin duniya lokaci ne. Kuma shi ka'idar lokaci, da zaran ya wuce da sekon ɗaya da numfashi ɗaya, bai sake dawowa. Yanzu wannan numfashi da muke, amaliyatu shahiqin wa zafir, shakan numfashi da muke dawo da ita, muna ganin kaman ba komai ba. Wallahi ana kirgata, mala'ika yana kirgata. Ɗigon ruwan da kake sha mala'ika na kirgawa. Da zaran iya iskar da aka ƙididdige maka ka ta ƙare, idan ka shaƙa to baka dawowa da ita, ko kuma ka dawo da iskar nan ta ƙare, baka sake jan wata. Iya iskar da kake ganin ta kaman banza ɗin nan a duniya, to tana da iyakacin wanda aka yadda ka shaƙa. Menene wannan lokaci? Wannan bayani ne nake maka na lokaci, ka gane cewa lokacin nan in Allah ma ya sa ka zo watan, aka yi watan Ramadana da kai, alfarma aka maka, falala aka maka. Halkan mu ta farko mun yi bayanin mutane guda biyu, wanda ɗaya, mutane biyu ne suka musulunta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya ya je aka kashe, aka tafi yaƙi aka kashe shi. Ɗayan kuma bai mutu ba sai bayan shekara, shi kuma a gida ya mutu kawai. Sai Talhata bin Ubaidillah, ɗaya daga cikin wanda aka musu bishara da gidan aljanna, sai mafarki cewa gashi ya gansu ranar tashin kiyama, wannan da ya mutu bayan shekara ɗayan ya riga wanda ya yi shahada shiga aljanna. Abin ya bashi mamaki, to ya za a yi mutumin da ya shahada kuma a riga shiga aljanna? Sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya manzon Allah, ga abin da ya faru, wayannan mutane, na ga wannan da ya mutu daga baya ɗin shi kuma ya riga shiga aljanna, ya za a yi haka, shi kuma shahidi? Sai manzon Allah ya ce, alaisa qad sama ramadana, shin bai watan azumin watan Ramadana ba ne? Bai yi salloli, wato salloli wajen 6,000 da wani abu ba? Salloli 6,000 ya yi. Kaga ashe a jinkirta maka ma lokaci, a tsawaita maka ma, falala aka maka, gata aka maka. To gashi ka zo watan Ramadana, ashe loka ya waje baka san kimar lokacinka, ka san cewa wannan lokaci lokaci ne da ya wajaba na kula da shi, na yi amfani da shi, saboda in ya wuce wallahi za ka yi nadama. Kada ka yi wasa da karatun Ƙur'ani, kada ka yi wasa da sallolin dare, kada ka yi wasa da sadaka, kada ka yi wasa da ciyarwa. Za mu dakata a wannan haka. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya sanya muna cikin waɗanda za a 'yantar da mu Daga wuta a cikin wannan wata. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.